Amma idan ya faɗi abin da ba sa so sai su ki. Sheikh Nasiruddin Albani shi ma ga abin da ya faɗi a littafinsa Sifatu Salatin Nabi. Hujja ta huɗu kenan ko? Kana Sheikh Nasiruddin Albani fi Sifatu Salatin Nabi wa ayanan kana yusallimu taslimatan wahida. Yana ambata nau'o'in sallama da Annabi ke yi a sallah, irin nau'o'in har ya ambata guda huɗu. To babu lokaci, ba sai na kawo su ba, amma dai a cikin hudun ka je ka duba. Yace wani lokaci Annabi in ya zo sallama sallah sai ya sallama ɗaya tak. Ya yake faɗi? Albani ya faɗa, ya ce sai ya ce assalamu alaikum. Waye yake wannan sallama, in ji Albani? Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tilka wajhihi, ta gaban fuskansa. Wa yamilu ila shakkil aymani shay'an, yakan ɗan karkata ga gefen dama kaɗan, au kalilan, ko kaɗan. Qala Shehu Albani, Albani da ya faɗi wannan hadisin sai ya fito da ikrajin, sai ya ce duk hadisin ya inganta, ga takarijin nan na rubuta. Na biyar, kala Imam Nawawi, Imam Nawawi yana cewa, Imam Nawawi ɗin nan da nake magana ya mutu tun hijira na shekara 676, yau rabonsa da duniya shekara 761. To ga abin da ya faɗa a cikin sharhinsa na Sahihu Muslim, ya ce wa ajma al ulama alladhina yu'taddu bihim ala annahu la yajibu illa taslimatan wahida. Shikenan, ya ce malamai wanda ake hujja da su shekara 700 da suka wuce fa, ya ce sun yi ijma'i, sun taru akan ba abin da ke wajaba ga mai sallah ya fita daga sallah sai sallama ɗaya, shekara 100.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, barkanmu da haɗuwa a wannan darasi wanda muke martani ko muke yayi tsaraici ga wannan ƙungiya, ƙungiyar Izalatul Biɗa reshen Jos. A ‘yan Izalar Jos, ‘yan uwa musulmi, kamar da muka riga muka ishara, mutane ne waɗanda suna daidai da dukkan wasu ƙungiyoyi na biɗa wajen adawa ga hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam, da kuma gargajiyantar da addinin Annabi alaihi salatu wassalam, da kuma yi masa ɗiban karan mahaukaciya. Mun yi bayanin yadda suke gaba da riko da hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. To haka nan suna yin gaba da abin da yake da alaƙa da tan tsefe magana game da me za a jingina wa ma'aiki alaihi salatu wassalam, kuma menene ba za a jingina masa ba. Ba da abin da aka rawaito da isnadi shine yake zama ya inganta ba. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya karantar da mutane yaushe za a karɓi maganarsa, shi a karan kansa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi ya nuna cewa akwai sharuɗa da sai hadisai sun cika sannan za a karɓe su. Wannan sharuɗa ba wani ne ya saka su ba, shine Annabi alaihi salatu wassalam ya sanya su. Ƙungiyar Izalar Jos, yan musulmi, cikin ƙoƙarin da take na faɗa da hadisai da gargajiyantar da addini, akwai ƙoƙarin rigima da harkar tantance hadisai, ko kuma harkar kanikancin hadisai, ko kuma harkar tsantsance abin da za a jingina wa Annabi sallama daga wanda ba za a jingina masa ba. Wannan matsala ta sallama ɗaya a sallah, wacce mu za mu yi matashiya yau da ita. Wannan matsala ta sallama ɗaya a sallah, ‘yan uwa musulmi, kafin mu shiga cikinta akwai abu guda ɗaya da nake so mu fahimta. Muna so mu san menene matsayar ƙungiyar Izalar Jos akan sallama ɗayan nan ne. Sannan muna so mu san menene abin da muke saɓani da su ƙungiyar Izalar Jos a game da sallama ɗaya. Yawan musulmi, muna da saɓani da ƙungiyar Jos game da sallama da ɗaya a sallah, shine mayar da sallama ɗayan a sallah shi shi kaɗai ne, babu wani. Har ma a dinga adawa ga masallatan da aka ji sun yi sallama biyu, ko in kai limanci kai sallama biyu a zarge ka, a tuhume ka. Kai ka ce Annabi alaihi salatu wassalam ba wai iya ma an rawaito ne yayi ba, a'a, wai ya kai yayi sallama ɗaya ba, a'a, kai ka ce Annabi alaihi salatu wassalam ya haramta sallama biyun ne, kai kuma sai ka zo kai sallama biyun, kai ka ce ka aikata wani haramun ne.
To tattaunawar da zamu yi, 'yan uwa musulmi, a nan gurin shine murakkaza mu fahimta. Zamu yi wa 'yan izalar Jos karatu iri biyu. Karatu na farko da zamu yi wa 'yan izalar Jos, za mu nuna musu bambancin maganganun malamai game da halarcin yin sallama ɗaya a sallah. Halarcin yin sallama ɗaya a sallah halar ne, halak ne, ya halatta, mashru'i ne kai sallama ɗaya a sallah. Akwai bambanci tsakanin wannan maganar da kuma cewa babu wani sallama guda biyu ko guda ɗaya ce ake yi. Yanzu idan na zo aka zo aka halatta maka, aka ce ya halatta a yi sallama ɗaya, sai kuma ka zo kana rigima da sallama biyu, to kaga kenan ba wai ya halatta ba ne sallama ɗaya ka, a'a, kana ɗauka sallama ɗaya ka wai ita kaɗai ce ma, babu wata bayan ita. Sannan Annabi sallama ya hana duk wata wacce ba ita ba. To kaga wannan dole sai mun tantance shi. Abu na biyu da za mu tantance a cikin karatun na yan uwa musulmi shine yan izalar Jos suna kasa bambance wai da me mai sallah yake fita daga sallah. In kana sallah, da me za ka fita daga sallah ya zama ka fita daga sallah? To wannan gabar za mu fara bayanin ta saboda yan izalar Jos sun fi ko ina haɗa baki. A hannuna na akwai Fathul Bari, yan uwa musulmi. Imam al-Bukhari ya yi babi a cikin Kitabul Adhan, a cikin Kitabul Adhan na Kitabus Sala na shi cikin Sahih al-Bukhari. Ya yi babi na 152, yake cewa babu taslimi, babin sallama daga sallah. Babu taslimi, babin yin sallama daga sallah, yaya ake yin sallama, in ji Imam al-Bukhari ya yi babi. A hannuna na akwai Fathul Bari, sharhin Sahih al-Bukhari, dan kada Al-Burhan in na gaba karanta ya ce ban gane ba, sai mun je zauren gidansa ya koyar da Malam Baffa, sannan ma Malam Baffa kuma ya zo ya koyar da ni. Akwai Ibn Hajar al-Asqalani Burhan yake cewa babu taslimi, babin sallama. Yake cewa haddathana Musa ibn Isma'il qala haddathana Ibrahim ibn Sa'id qala haddathana Az-Zuhri an Hind bint al-Harith anna Ummi Salamah radiyallahu anha qalat kana Rasul sallama idha sallama qama an-nisa'u hina yaqdi taslimahu wa makatha yasiran qabla an yaquma. Qala Ibn Shihab fa ura wallahu a'lamu anna mukthahu likay yanfudha an-nisa'u qabla an yudrikahunna man insarafa min al-qaumi. To mun ji babin da yake bayanin cewa take cewa Ummu Salama take cewa Annabi sallama idza sallama qama an-nisa'u hina yaqdi taslimahu. Annabi idan ya sallama, mata suna tashi su fita daga masallaci hina yaqdi taslimahu, lokacin da ya gama sallamarsa. Wa makatha yasiran qabla an yaquma. Shi kuma Annabi sallama ba da ya sallama yake zumbur ya fita ba, a'a, yana dan zama a gurin dan lokaci. Sabo shine Ibn Shabi ke cewa ina ganin hikimar shine dan mata su gama wucewa akan hanya, kada mazan da za su ga Annabi ya tashi su maza su tashi, ya zama sun je sun riski mata a hanya. A'a, sai Annabi in yi sallama sai ya jinkirta dan matan su watsi. Muna tare jahilla. Sai yake cewa shi Ibnu Hajar al-Asqalani sai yake magana a ƙarƙashin wannan, yake cewa tambihun, ga wani tambihi, lam yadhkur adad at-taslimi, lam yadhkur adad at-taslimi. Ibn Hajar yake cewa ku duba a wannan riwayar, lam yuzkar adadu taslimi, ba a ambaci adadin sallamar Annabi ɗaya ce ko biyu ba. Sai ce wa qad akhraja Imamu Muslim, amma sai dai Imamu Muslim ya ruwaito min hadith Ibn Mas'ud, daga hadisi Ibn Mas'ud, wa min hadith Sa'd ibn Abi Waqas. Sannan ya zo daga hadisin Sa'ad ibn Abi Waqas, hadisin Abdullah ibn Mas'ud cikin Sahih Muslim, da hadisin Sa'ad ibn Abi Waqas shi ba cikin Sahih Muslim, at-taslimataini, ta sallama guda biyu. Kaga Ibn Hajar yana so ya ce maka wannan sallama da aka ambata ba tare da an ambaci sallama guda nawa ba, to bayanin guda nawa ce sallamar, sai Ibn Hajar ya je ya nema, ya ce yana nan a cikin Bukhari, a cikin Sahihu Muslim, daga ruwayar Abdullah ibn Mas'ud da kuma ruwayar Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sai ya ishara cewa adadin sallamar aje can a nema, a nan babu adadin sallamar. Muna tare? Kaga ake ashe kenan akwai bayanin sallama guda nawa za a yi a cikin Sahihu Muslim, Akwai bayanin sallama guda nawa za a cikin Sahih Muslim daga hadisin Abdullahi ibn Mas'ud da kuma hadisin wa? Da kuma hadisin Sa'ad ibn Abi Waqas. Sai Ibn Hajar yake cewa wa dhakara al-Uqayli, Uqayli ya ambata, wa Ibn Abd al-Barr, da kuma Ibn Abd al-Barr, anna haditha taslimati al-wahidati ma'lulun, cewa hadisin da izo ice Uqayli ya ambata, wa Ibn Abd al-Barr, da Ibn Abd al-Barr an-Namari, wanda iwa sharhi Muwatta, sharhi mafi gawurtaccen sharhin da aka yi wa sai Muwatta ta Imam Malik. Ko sai Muwatta ta Imam Malik tana sharhi gawurtattu, gawurtattun sharhi na tana da guda biyu na Ibn Abdul Barr. Na farko yana da At-Tamhid na Ibn Abdul Barr. Sannan Ibn Abdul Barr ɗin har yanzu yana da sharhi wani kumawa da yayi, shine Al-Istidhkar لمذاهب علماء الأمصار وعلماء الأقطار لما تضمنه الموطأ من معاني الرأي والآثار وشرح ذلك كله بالإيجاز والاختصار. Wannan duk sunan littafi ne, duk wannan tsawon kuma an yi ikhtisari a littafin aka ce. Duk wannan tsawon suna, amma wai shi cikin littafin an yi ikhtisari da Ibn Albar. To waɗannan littafai guda biyu, musamman ba a cikin At-Tamhid ba, Ibn Hajar ya yi bayanin cewa da shi da Uqaili sun yi bayanin cewa anna haditha taslimatul wahida, lallai haƙiƙa hadisin da izo da sallama ɗaya, ma'lulun, hadisi ne mai rauni, mai illa, bai inganta ba. Wa basata Ibn Abdul Barr al kalama fi dhalika. Ibn Abdul Barr an-Namari ya yalwata zance akan raunin hadisin. Wannan raunin hadisin Ibn Abdul Barr yayi shi ne a cikin Al-Istidhkar limadhahibi ulama'i al-amsar wa ulama'i al-aqtar lima tadammanahu al-Muwatta min ma'ani ar-ra'yi wal athar wa sharh dhalika kulli. A wannan littafi mai suna da na ambata na Ibn al-Barr, a can Ibn al-Barr yayi bayanin raunin hadisin da izo da sallama ɗaya. To anan ina so kafin mu je ko ina, yan musulmi, mu a matsayin mu na ahlus sunna, duk wani abu da aka jingina wa ma'aiki alaihi salatu wasalam, in dai kai ahlus sunna ne, ba dan izalar Jos bane ba, ba dan gargajiya bane, in dai kai ba dan gargajiyar Jos bane, to duk lokacin da aka ce an rawaito sallama ɗaya kuma an rawaito sallama biyu, farkon abin da zaka fara shine ka ce wandukansu sun inganta. Wannan duk wani ahlus sunna a faɗin duniya da lahira, in akwai har a lahira, in dai za a tambayi ahlus sunna a ce masa ga hukunci daga Annabi sallama, an rawaito ɗaya, an rawaito biyu, farkon abin da ahlus sunna zai ce shine ina batun ingancin su, a baje mai kwale ma ya ga ingancin su. Ina ba da mun fahimta. To amma wannan banda yan biɗa, kamar yadda kuka sani, dan biɗa ba wai yana bayanin ina wanda ya inganta a ɗauka bane, ina wanda bai inganta ba a aje ba. A'a, shi dan biɗar Jos, dan biɗa inda daga Jos ya ɓullo, kawai shine wanne ne Alhaji Sani ɗan jam'iyyar tsohon APC ya zaɓa. Duk wanda Alhaji Sani Jingir, wancan tsohon na APC, duk wanda ya zaɓa, to in sha maka Allahu shine wanda ɗan gargajiyar izalar Jos zai zaɓa. Ba magana yake ta inganci ba. Amma kaga gurin malaman musulunci, kun ga abin da Ibn Hajar ya faɗa a wannan cikin Fathul Bari, yake cewa tambihun, ga wata faɗakarwa, lam yuzkar adadu taslimi, ba a ambaci adadin sallamar ba a wannan hadisin da yake gaban mu na Ummi Salama cikin Sahih Bukhari ba. Sai ya ce amma wa qad akhraja Muslimun, Imam Muslim ya ruwaito, min hadith Ibn Mas'ud, daga hadisi Ibn Mas'ud, min hadith Ibn Sa'ad bin Abi Waqas, haka daga hadisin Sa'ad bin Abi Waqas an rawaito me? At-taslimataini, sallama guda biyu, tana cikin Sahih Muslim. Sallama guda biyu tana cikin Sahih Muslim ta hanyar hadisin Abdullah ibn Mas'ud da kuma hadisin wa? Da kuma hadisin Sa'ad ibn Abi Waqas. Kai, kada ku ɗauka iya wai Sa'ad ibn Abi Waqas, kada ku ɗauka iya Sa'ad ibn Abi Waqas da kuma Abdullah ibn Mas'ud wai su ne suka rawaito hadisin sallama biyu. Ba fa iya su kaɗai bane ba, domin ku abin da yake faruwa shine Ibn al-Qayyim, Allah ta'ala ya masa rahama, Ibn al-Qayyim, Allah ta'ala ya masa rahama, yayi magana akan wannan mas'alar, yayi magana akan ta, yayi magana akan wannan matsala a cikin littafinsa na Zadul Ma'ad, a cikin littafin zaname na Zadul Ma'ad. Mai ibn ga fa Zadul Ma'ad ɗin nan, ga littafin Zadul Ma'ad a mujalladi na 1, shafi na 258. Ibn al-Qayyim yayi magana akan matsalar, yake cewa anna hadiyahu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, shiriyar ma'aiki alaihi salatu wassalam shine kana taslimu an yaminihi wa an yasari, shine annabi ya sallama guda biyu, an yaminihi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa anna dhalika marwiyyun anhu, kuma an rawaito sallama biyu daga ma'aiki an 15 sahabiyan, daga sahabbai 15, daga sahabbai 15 an rawaito hadisin sallama guda biyu daga ma'aiki alaihi salatu wassalam. Yake cewa thumma zakara hadith Aisha. To da izo nan ne sai kuma ya ambaci hadisin Aisha. Wane ne hadisin Aisha? Hadisin Aisha shine hadisin da izo da wannan sallamar guda ɗaya wanda 'yan gargajiyar Jos suka kama. To me Ibn al-Qayyim ya faɗa kan hadisin Aisha? Sai fi taslimatul wahida, akan cewa akwai rawaito wai annabi yayi sallama ɗaya a sallah. Faqala, sai ce ruwiya anhu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam annahu kana yusallimu taslimatan wahidatan tilqa wajhi. Wai an rawaito cewa annabi yana sallama ɗaya a sallah kawai gaba gare shi, kawai ce assalamu alaikum wa rahmatullah ko kuma assalamu alaikum. Yace an rawaito haka. Thumma qala, sannan sai Ibn Qayyim yake cewa walakin lam yathbut anhu dhalika min wajhin sahihin, walakin lam yathbut dhalika anhu min wajhin sahihin, walakin lam yathbut dhalika anhu min wajhin sahihin, walakin lam yathbut dhalika anhu min wajhin sahihin. Ibn Qayyim ke cewa sai dai bai tabbata daga ma'aiki ba ta fuska guda ɗaya da ta inganta cewa wai annabi ya yi sallama ɗaya a sallah. Ta yaya za ku bar matsalar da irin su Uqaili da Ibn Abdul Barr da shi Ibn da duk a'immatun malaman musulunci suka raunana ta, ku ɗauke ta, ku rungume ta, ku dinga faɗa wai sai an yi ta, ku watsar da ruwa da tana cikin Sahihu Muslim, tana cikin mafi ingancin littafi ko kuma littafi mai matsayi na biyu bayan littafin Allah? Sannan Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yayi wannan jawabin da ya komawa a cikin I'lam ko A'lamul Muwaqqi'in. Yana littafi I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin ko A'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, mujalladi na 2, shafi na 377. Ibn al-Qayyim yake cewa amma hadithu Aisha, Ibn al-Qayyim yake cewa amma hadithu Aisha, amma kun ga hadisin Aisha, fa ma'lulun bittifaqi ahli al-ilmi bil hadith, ma'lulun bittifaqi ahli al-ilmi bil hadith. Duk malaman da suka san hadisi a duniya sun haɗa kan cewa hadisi ne mai illa, hadisin Aisha da izo da sallama ɗaya. Ibn al-Qayyim yake cewa fa ma'lum, yake cewa fa ma'lulun, hadisi ne mai illa, bittifaqi ahli al-ilmi bil hadisi, da ittifaqin duk malaman hadisi. Sannan a wani gurin Ibn al-Qayyim yake ƙara cewa hasalima, a wani guri yake cewa wa qala wa huwa hadithun ma'lulun wa huwa fi sunani lakinnahu fi qiyamil layli. Ma'ana Ibn al-Qayyim yayi bayanin raunin wannan hadisin a cikin I'lamul Muwaqqi'in, yayi a cikin Zadul Ma'ad. To nan wani littafi muke gaban mu a Zadul Ma'ad? A nan gaban mu dama kaga sai ya zama ga Ibn al-Bar, ga Ibn Hajar. Dama Ibn Hajar yayi bayanin cewa wa dhakara al-Uqayli wa Ibn Abd al-Barr anna hadith at-taslimah al-wahidati ma'lulun, wa basada Ibn Abd al-Barr al-kalam fi dhalika. To shikenan, hadisin sallama ɗaya, ga Tuhfat al-Ahwazi, sharhin Sahih at-Tirmidhi, Jami'u at-Tirmidhi. Kun san shi wata baiwa da yake cikin littafin Jami'u Tirmidhi shine an bato mazhabobin malaman fiqh. Ina ba za muna tare. To shine sai yake cewa shi Ibnu wa shi Imamu Tirmidhi, bayan ya rawaito hadisin can nawa da Abdullahi bin Mas'ud, Hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda Ibn Rajab, wanda Ibn Hajar ya ishara zuwa gare shi a cikin Sahih Muslim, ga kun gan shi nan ai cikin Tirmidhi, ya zo cikin Tirmidhi ma, Tirmidhi ma ya rawaito shi cewa me? قال حدثنا محمد بن بشار، امام الترمذي كي حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن ابي اسحاق عن ابي الاحوص عن عبد الله، يعني عبد الله بن مسعود، عن النبي صلى الله عليه وسلم انه كان يسلم عن يمينه وعن يساره. النبي yana yin sallama damansa da kuma hagunsa, yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Qala Imam Tirmidhi sai ya ce bayan ya rawaito wannan hadisin, wa fil babi, ya zo irin wannan hadisin ko irin wannan ma'anar hadisin ta sallama guda biyu. Kun san ɗazu na gaya muku ai Ibn al-Qayyim ya ce an rawaito sallama biyu daga sama da sahabbai 15. To ga Imam Tirmidhi zai ma ishara zuwa ga wasu, sai yake cewa wa fil babi, na daga waɗanda aka rawaito hadisan babin nan na sallama biyu daga gare su akwai Sa'ad ibn Abdullah bin Abi Waqas, bayan Abdullahi bin Umar, bayan Abdullahi bin Mas'ud kenan na gaban mu. Yace akwai gaga biyu kenan, sannan akwai Sa'ad bin Abi Waqas, sannan akwai Abdullah ibn Umar wa Jabir ibn Samra wal Bara wa Abi Sa'id wa Ammar wa Wa'il ibn Hujr wa Adi ibn Amira wa Jabir ibn Abdullah. A iya nan gurin sai da Imam Tirmidhi ya ambaci sahabi 10 da suka rawaito hadisan sallama biyu. Hadisan sallama biyu a iya nan gurin Imam Tirmidhi sai da ya faɗi guda 10. To shikenan. Kun san fiqihunsa, sai isa ko ƙasa dai Imam Tirmidhi ya ƙara cewa wal amalu alaihi inda akthar ahli ilmi. To sai shi Mubarak Fori wanda muke aikin malamai yawwa yake cewa aikin sahabbai wal amalu alaihi, aiki yana kan wannan hadisin na Abdullahi ibn Mas'ud na sallama guda biyu. Sai yake cewa ai wal amalu alaihi, aiki yana kan wal amalu alaihi, wal amalu ala alaihi wal amalu alaihi. Imam Tirmidhi yake cewa wal amalu alaihi, sai mai shari yake cewa alama yadullu alaihi hadithu ibn Mas'ud min anna al masnuna fi salati at-taslimatani, cewa abin da yake sunna a sallah shine sallama guda biyu. Wannan shine abin da malamai suka sani cewa annal masnuna fi salati taslimatani inda akthar ahli ilmi. Sai Mubarak Fawri yake cewa wa huwa al-qawlu ar-rajih al-mansur al-mu'awwal alayhi, wa huwa al-qawlu ar-rajih al-mansur al-mu'awwal alayhi. Ita ce magana ar-rajihu mafi rinjaye, domin ita ce take da hadisai ingantattu daga sahabbai barkatai. Ita ce magana take da sahabbai take da inganci daga Abdullahi bin Mas'ud. Ita ce magana da aka rawaito daga Annabi ta hanyar Abdullahi bin Mas'ud, aka rawaito ta daga Annabi ta hanyar Sa'ad bin Abi Waqas, aka rawaito ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma wa ta hanyar Jabir bin Abdullah, aka ta hanyar Jabir bin Samura, aka rawaito daga manzon sallallahu, aka rawaito ta daga Abu Abdullah, aka rawaito ta duk ta waɗannan hanyoyi. Ita ce wacce aka rawaito ta wannan tarin sahabbai daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan magana ita ce wacce aka rawaito daga tarin waɗannan sahabbai kimanin 15 ko kimanin 10, wanda Imam Tirmidhi ya ambaci 10, Ibn al-Qayyim ya ce mana sun kai 15. Sai yake cewa wa huwa al-qawlu rajihu, wannan ita ce magana mai rinjaye, al-mansuru abat taimako, ita ce magana da dalilai suke taimaka, ita ce magana da dalilan shari'a na hadisan maki alaihi salatu wassalam, ita ce magana da suke taimaka suke goyon baya. Al-mu'awwalu alaihi, ita ce magana da za a iya komawa gare ta a cike gare ta. Wace magana? Wannan magana ta cewa ta sallama guda biyu a sallah. To shikenan, ba za mu tsaya nan bayan uwa, bari ku ga wani abu da za a yi. Bari ku ga wani abu da za a yi. Ina asalin hadisin Abdullahi bin Mas'ud? Shine Uqaili yake cewa game da su. Uqaili yake cewa game da hadisin Abdullahi bin Mas'ud, yake cewa wal asanidu sihahu wal asanidu sihahun thabitatun fi hadith ibn Mas'ud fi tasbi taslimataini. Uqaili yake cewa wal asanidu sihahun, Hadisai na nan a ingance, thabitatun, kuma ingantattu, tabbatattu, fi hadithi bin Mas'udin, game da hadisan, game da abin da hadisin dan Mas'ud ya kunsa, fi taslimataini, game da sallama biyu. Wala yasihu fi taslim, fala yasihu fi taslimatin wahidatin, abin da bai ba a same su sun inganta game da sallama ɗaya ba. Ma'ana Ibn al-Uqayl yake cewa hadisai sun tabbata ingantattu, suna tabbatar da ma'anar hadisin Abdullahi ibn Mas'ud na sallama guda biyu, suna tabbatar da hadisan Abdullahi ibn Mas'ud da Sa'ad bin Abi Waqas da Jabir bin Samura da Jabir bin Samura da Bara bin Azib radiyallahu ta'ala anhu da Ammar bin Yasir da Wa'il bin Hujr da Adi bin Amira da Jabir bin Abdullah da Abu Sa'id al-Khudri da Abdullah bin Umar da sauransu. Yace hadisai sun tabbata suna tabbatar da wannan magana din. To dan Allah 'yan uwa musulmi, mu saurari wannan magana, mu saurari jahilcin 'yan izalar Jos, mu saurari 'yan izalar Jos. Ka kuma tambayi izalar Jos, wai ku in za ku yi aiki da hadisi kuna dubawa ingantacce da wanda bai inganta ba? Dan Allah izalar Jos, kuna dubawa, kuna da wani abu wai shi bincike game da abin da aka jingina wa ma'aiki a tantance wanda inganta da wanda bai inganta ba? Tabbas babu. Domin Alhaji Sani ne ya taba cewa wai fitina, annabi ya ce fitina a kwance take, tsinanne shine yake ta, Allah ya tsine, Allah ya tsine wanda yake tashinta. Kun tuno wannan hadisin? Wani hadisi na tasha, wani hadisi da ba za ka taɓa jin sa malami ko ɗalibin ilimi ya karanto shi ba, amma wallahi Alhaji Sani Yahaya Jingir shi ya ja yake cewa wai fitina a kwance take, kuma Annabi sallama ya tsine wanda yake tayar da ita. Tab, bari ku ji ga hadisin Aisha ɗin, ina fata muna tare. Hadisin Aisha wanda shine 'yan izalar Jos suke ta ƙoƙarin su ce wai Imam Al-Albani ya inganta musu shi, ya ce ya inganta, bayan muna kawo musu maganganun malaman da suke tabbatar da haka. Bari ku ji wasu daga cikin su. Na'am. Shine hadisi qala hadathana Muhammad ibn Yahya an-Naisaburi qala hadathana Amr ibn Abi Salamah an Abu Hafs at-Tinnisi an Zuhair ibn Muhammad an Hisham bin Urwa an Abi an Aisha radiyallahu ta'ala anna Rasul sallallahu alaihi wasallam kana yusalli fi salati taslimatan wahidatan tilqa wajhi thumma yamilu ila ash-shiq al-ayman shay'a. To wannan hadisin shine madogararsu. To bari mu karanto daga Tuhfatul Ahwazi a taƙaice. A cikin isnadin za ku ji an ce Zuhair ibn Muhammad shine irawato daga Hisham bin Urwa, daga abihi Urwa kenan bin Zubair, daga Aisha radiyallahu ta'ala anha. Haka riwayar, haka isnadin yake. Zuhair ɗin nan bin Muhammad, qala al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa game da shi a Taqrib, Zuhair ibn Muhammad al-Taymi Abu al-Munzir sakana Sham thumma al-Hijaz, wa riwayatu ahli ash-Sham anhu ghayr mustaqima fada'afa bisababiha. قال البخاري عن أحمد كان زهيرا الذي يروي عنه الشاميون آخر. وقال أبو حاتم حديثه حديث حديث حدث بالشام من حفظه فكثر غلط، انتهى. To saboda haka wannan hadisin na kana yusallimu fi salati taslimatan wahidatan tilqa wajhihi, wannan in an kaddara ingancin hadisin shine a ce fihi dilala, cikin sa akwai abin da yake nuni alama shuru'iyyati taslimatul wahidati fi salat, cewa akwai ya halatta ai sallama ɗaya a sallah. Sai yake cewa walakin alhadith da'ifun, sai dai hadisin na da rauni. Fa innahu rawahu an Zuhair bin Muhammad Amr ibn Abi Salama wa huwa shami, wa riwayatu ahli shami anhu da'ifa, wa riwayatu ahli shami anhu da'ifa. Ga magana Ibn Hajar a cikin Fathul Bari akan maganar, yake cewa amma riwayatu Amr ibn Abi Salama at-Tinnisi, ya'ani an Zuhair ibn Muhammad, fa bawatil. Hadisin nan ya zo ta ruwayar Muhammad ibn Amr ibn Salima, Muhammad bin Muhammad ya zo ta ruwayar Amr ibn Abi Salama. Amr ibn Abi Salama ya rawaito shi daga Zuhair, ya rawaito shi daga Zuhair. To shi Zuhair ibn Muhammad ɗin nan, idan Aka 'yan Sham suka rawaito, idan Muhammad, idan Amr bin Abi Salama ya rawaito daga gare shi ko bayan shi yana ɗan garin Sham, to ruwaya ta bata inganta. Shine Ibn Hajar a cikin Al-Fathul Bari ke cewa fa bawatil intaha. Wa qala fil Fath, yana faɗa cikin Fathul Bari, shi wa shi Ibn Hajar, magana da ya faɗa cikin Fathul Bari ga ta nan mun karanto ta ɗazu, ga ta nan mun karanto ta ɗazu, inda yake cewa me? Inda yake cewa وذكر الأقيلي وابن عبد البر أن حديث التسليمة الواحدة معلول معلول، cewa hadisin din da izo da sallama guda ɗaya hadisi ne wanda yake ma'lul, mai illa. To shikenan yan uwa, duk ma da wannan karatun ɗan Izalar Jos ba zai gane wannan ba. Bari mu yi ɗan Izalar Jos wanda zai gane. A gurin yan Izalar Jos, tattaunawa akan inganci da rashin inganci na hadisai na Annabi alaihi salatu wasalam da kuma dogara akan zallar waɗanda su ne suka inganta, waɗanda kuma ba su inganta ba a bar su yadda magabata suka bar su, suka saka sharaɗi wajen ɗaukar hadisi shi ne ya inganta. Idza sahha hadithu fa huwa madhhabi, idan hadisi ya inganta to matafiya ta ce. Wannan ka'ida ta idza sahha hadithu, sai hadisi ya inganta yake zama mazhabata, wannan shine abin da gabaki ɗayan a'immatul arba'a suka haɗu da shi. Shine abin da Imam Malik ya gina addinin sa akai, cewa in dai sana, in dai isna, in dai hadisi ne sai ya inganta, sai ya inganta a gurin shi sannan zai hujja da shi. To 'yan Izalar Jos, yanzu ashe kenan tattaunawar mu da ku shine kuma haka kuke, kuma sai hadisi ya inganta kuke hujja da shi? Yaya kuke yi? Hadisi sai ya inganta ko bai inganta ba ku da matsala? Me bambancin ku da 'yan ɗariƙar Tijjaniya, wa'annan mahaukatan sufayan? Me bambancin ku da muta'assiba? Me bambancin ku da duk wani ɗan bid'a idan har ba ku san tantance ingantacce da wanda bai inganta ba na maganganun Ma'aiki alaihi salatu wassalam? Duk wanda zai ɗauki wannan tubalin ya zama shi maganganu sai abin da iga an yaba jawa Ma'aiki alaihi salatu wassalam zai ɗauka. To in ku ga bai yi addinin Shi'a ba, ko ga bai zama sufi ba, kawai magana ce ta lissafin siyasa, irin yadda kaga ɗan ADC da PDP da APC suna lissafi, kawai irin lissafin ne ya ƙwace masa, amma duk ɗaya suke, ba su da bambanci. Yadda ka san tashin wannan ya zama bai shiga PDP ba, ba wai ya ƙi shiga PDP ba ne ba saboda yana da ƙadiyar cewa wai 'yan PDP wai mutanen banza ne ba. A'a, kawai lissafi ne bai kaɗa shi PDP ba. To haka shi ma ɗan Izalar Jos da kaga bai yi Shi'a ba ko bai yi ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya ba, na rantse muku da Allah ba wani abu ne wai na addini da ya ginu a kai da ya hana shi ba, ko dai dan akwai biɗa a can ana aiki da hadisai da basu inganta ba, don shi ma yanayi, ko kuma wai dan sun kirkiro wasu bid'o'i sun gina kansu a kansu. A'a, wallahi ba nan ba ne, shi ma yana da su. Shi ma yadda yan bid'an can na Tijjaniya da Kadiriya suke da bid'o'i, sai dai ba shi ma haka yake da bid'o'i. Bambancin su kawai su suna da shirkoki, shi ba shi da shirka. Shi ne kawai bambancin, akwai bambanci. Amma dan biɗa babu wanda ya isa ya wanke mana 'yan ɗariƙar Tijjaniya, 'yan ɗariƙar Izalar Jos, 'yan ɗariƙa na Izalar Jos, babu wanda ya isa ya wanke su daga ainihin wato biɗa. Domin duk abin da kuka san ahlus sunna suna gina addinin su akai na idza sahha hadithu, idan hadisi ya inganta fa huwa madhhabi, ba akan san Izalar Jos suke ba. Bari ku ji misali.
Da mu haɗu a bidiyo na gaba.
Ya ce wani lokaci Annabi in ya zo sallama sallah sai ya sallama ɗaya tak.
Wani lokaci, wani lokaci. Kun yadda mutanen ba su da mutunci? Ku wani lokaci kuke yi, ko ko kullum kuka lazimce ta, ko ko kuna faɗa da waɗanda bai lazimce ta ba ma yake yin sallama biyu?
Ya yake faɗi? Albani ya faɗa, ya ce sai ya ce assalamu alaikum. Waye yake wannan sallama? In ji Albani, Annabi sallallahu alaihi wasallama tilka wajhihi, ta gaban fuskansa, wa yamilu ila shakkil aymani shay'an, yakan ɗan karkata ga gefen dama kaɗan.
A cikin wannan bidiyon za mu je inda Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya kawo sallama ɗaya a cikin littafinsa na Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ku biyo mu don jin cikakken bayanin.
Babban malamin da suke wa kirari, amma idan ya faɗi abin da ba sa so sai su ki.
Sheikh Nasiruddin Albani.
To shikenan. Yan wa musulmi, babban malamin da muke so muke wa kirari, amma idan ya faɗa abin da ba ma so sai mu ki. To kafin mu ki abin, kafin ka ce ya faɗa abin da ba ma so, muna so kai kantana ne. Wannan ne kantana ne ko shine Burhan din? Wannan ne kantanan naga. Muna so mu da kai mu tsaya mu fahimci me Albani ya faɗa, kai ko me kake faɗa.
Shi ma ga abin da ya faɗi a littafinsa Sifatu Salatin Nabi.
Me ya faɗa? Me ya faɗa? Jama'a, ku tsaya ku ji me ya faɗa. Me ya faɗa?
قال الشيخ ناصر الدين الألباني في صفة صلاة النبي: وأحيانا كان يسلم تسليمة واحدة.
Wa ahyanan, bari ku ji fassarar me ma'ana wa ahyanan. Shine wani lokaci. Ma'ana Imam Al-Albani fahimtarsa, tare da shi yana ganin ingancin hadisin, amma shi Imam Al-Albani yana ganin cewa Annabi yana yin wannan sallama ɗaya ne wani lokaci. Bari ku ji fassarar da iya da wani lokacin aka rubuta.
Da nau'o'in sallama da Annabi ke yi a sallah, irin nau'o'in har ya ambata guda huɗu. To babu lokaci, ba sai na kawo su ba, amma dai a cikin hudun Yace wani lokaci Annabi in ya zo sallama sallah sai ya sallama ɗaya tak.
Kun ga kenan. Yawwa.
Ya yake faɗi? Albani ya faɗa, ya ce sai ce assalamu alaikum. Waye yake wannan sallama, in ji Albani? Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tilka wajhihi, ta gaban fuskansa. Wa yamilu ila shakkil aymani shay'an, yakan ɗan karkata ga gefen dama kaɗan, au kalilan, ko kaɗan. Kala Shehu Albani, Albani da ya faɗi wannan hadisin sai ya fito da ikirajin, sai ya ce duk hadisin ya inganta, ga takarijin nan na rubuta. Na biyar, kala Imam Nawawi, Imam Nawawi yana cewa, Imam Nawawi ɗin nan da nake magana.
To shikenan, kafin Nawawi, yan uwa musulmi, Imam Al-Albani abubuwa guda biyu bambancin ka da su. Abu na farko, Imam Al-Albani ya kawo nau'ikan sallama ne daga sallah har guda huɗu a cikin sifatu salatin Nabi. A cikin wannan nau'ikan sallama guda huɗu, Kantana, ka yadda da duk nau'ikan sallama guda hudun da Imam Al-Albani ya kawo, kuma kaiwa kana aiki da su, kuma an yi su ba komai? Ko ka iya sallama ɗayan nan ita kai da ita a cikin guda hudun shi da ka je ka ɗauko mana gurin ka karanto iya sallama ɗayan? Kantana, ka ji tsoron Allah. Da Allah, yan mun ban ji wannan maganar. Ya kamata Imam Al-Albani in zaka yi hujja da shi a cikin sifatar salatin Nabi, ba ma lazumta maka ba za mu mata in biɗa mu ce ai ba za ka yi hujja da sifatar salatin Nabi na Albani ba sai in zaka yi aiki da ita duka. A'a, amma abin da nake so da ce da kai shine, shi Imam Al-Albani a aqidarsa ya kawo sallama ɗaya ne a matsayin ita ma ta halatta, ba ita kaɗai bal ya kawo kuma ana yin ta ne ahyanan, a wani lokaci, wani lokaci ne ake yin ta. Kai, Ibn al-Qayyim ma ya faɗa mana ɗazu kamar da na karanto a Zadul Ma'ad, yace a sallar dare ne Annabi alaihi salatu wasallam yake yin sallama ɗaya. Muna tare, yan musulmi? Tayyib. To kai yanzu kan da ka ɗauko magana Albani wanda yake ganin halaccin yin sallama guda huɗu, nau'ika guda huɗu, ma'ana nau'ikan sallama, yau ka canja kai wannan, gobe ka canja kai wannan, gobe kai. Shi Imam Al-Albani wannan shine mazhabarsa, wannan ita ce mazhabar Imam Al-Albani. To kai yanzu kan tana me hujjar ka a wajen Imam Al-Albani? Kai ma ka ɗauko ya halatta a dinga caccanjawa kenan. Wallahi za a kore ka, wallahi sai a dakatar da kai daga wazi. Mahaukaci ne kai Kantana. Shi ya Imam Al-Albani da ka kawo, ai shi ya kawo mashru'iyya ne, cewa ya halatta, shari'a ne, mutum akwai nau'ikan sallama guda huɗu da Imam Al-Albani ya inganta, ya ce duk daga cikinsu mutum zai iya yi wannan karan yi wannan nau'in: assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Waɗannan nau'ika na sallama da Imam Al-Albani ya kawo, me ya matsayarka a kansu? Kaga daga nan sai mu ga wani wane ne in aka saba mai.
Ya mutu tun hijira na shekara 676, yau rabansa da duniya shekara 761. To ga abin da ya faɗa a cikin sharhinsa na Sahihu Muslim, ya ce wa ajma al ulama alladhina yu'taddu bihim ala annahu la yajibu illa taslimatan wahida. Shikenan, ya ce malamai wanda ake hujja da su shekara 700 da suka wuce fa, ya ce sun yi ijma'i, sun taru akan ba abin da ke wajaba ga mai sallah ya fita daga sallah sai sallama ɗaya.
Ya fita daga sallah.
Shekara 100.
Babu abin da yake wajaba daga mai sallah ya fita daga sallah sai sallama ɗaya. To a nan gurin kaga baka gane maganar Nawawi ba. Nawawi yana magana ne akan da sallama nawa mutum yake fita daga sallah. Yanzu idan da zaka zo kana sallah sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kafin ka kai ta bin sai kai tusa, sai alwalaka ta warware. Muna tare? Yawwa. Idan ka zo zaka bi liman, ka yi kabbara harama, zaka kabbara harama, ka ce Allahu akbaru. Sanda ka ce Allahu akbar, Liman ya riga ya yi sallama ɗaya, kana gaba cewa Allahu akbar, shi kuma ya yi ta biyu. Shin ka same shi a cikin sallah ko ya riga ya fita daga sallah? Da me ake fita daga sallah? Wannan matsalar daban da kuma sallama nawa ake a sallah. Domin sallama nawa ake a sallah yana da alaƙa ne da nawa kawai Annabi sallama yake yi a zo a rawaito a gaya wa mutane. Amma da sallama nawa ake da sallama, ana malaman fiqh suna yin wannan tattauna ne saboda tantance ɗin da idan mamu da yake bayan liman zai sallama, idan liman ya ce assalamu alaikum warahmatullah, kafin ya tabi kai ma sai kai sallama, shin ka yi daidai ko kuwa liman ya fita daga sallah daga sallama ɗaya, ko kuwa idan ka riga shi yin sallama kafin ita bi ka riga shi fita daga sallah, sallah ka ta ɓaci. Saboda kan tana ya kamata ka dinga gane abin da kake karantawa.
Bakwai aka rubuta wannan, ba wanda yawa Imam Nawawi raddi. Yanzu wannan ne zai ce zai rikita ka har ka damu ka samu damuwa. Abinda Imam Nawawi ya faɗa kenan yau shekararsa 761 da barin duniya.
A kaga ba shekara 700 ba, ba shekara 761 ba ce matsalar. Fir'auna ya wuce aka ma shekaransa. Amma ba wannan ne magana ba. Shi Nawawi, me Imamun Nawawi ya faɗa shine kawai karatunmu. Saboda Imamun Nawawi abin da yake karantarwa yake faɗa daban, abin da kai kake faɗa daban. Kai kana faɗin, kana faɗa ne, ku ƴan Izalatul Jos kuna faɗa ne da sallama biyu. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne ba? Kun lazumci sallama ɗaya ne da ita kaɗai kuke bauta Allah, kuna kuma gaba da sallama biyu. Wannan shine matsayar ku, wannan shine abin da zaka kare. Amma idan ka je ka kawo wani hadisi da suke nuna ya halatta a sallama ɗaya ma, ko da ba su inganta ba, za mu iya ce maka yi mun ji, to ya halatta a sallama ɗaya, sauran kuma fa? Za mu tambaye ka mu ce sauran kuma fa? Kaga ba wanda ya haramta maka sauran sallamomin in ba sakular ƙungiyar Izalar Jos ba, in ba Alhaji Yahaya ba, ba wanda ya haramta maka sauran sallamomin. Tayyib. Saboda haka yan musulmi, abinda muke faɗa a nan gurin shine sallama guda biyu, sallama guda biyu, sallama guda biyu ita ce abin da aka rawaito daga tarin sahabbai, shine abin da aka rawaito na aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wasu malaman suke cewa Nana Aisha abin da ta rawaito sallar dare ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana sallama ɗaya, dan a cikin ruwayar yana buga sallama guda ɗaya da ƙarfi har ya tashe su daga bacci. Kaga wanda sai nuna cewa mai sallar dare ake maka magana, ba sallar rana ba, ba kuma wannan ba. A taƙaice Izalar Jos, za mu ji mu ku gaba, za ku ji mu tare da ku kuma wa akan matsalar qabdu, dora hannu a ƙirji. Wannan shine matsalar sallama guda ɗaya a sallah. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. La ilaha illallah.